Gaba ɗaya maza ba mutanen kirki ba ne, ya kamata kowa ya guje su. In ji Safa Safa Safara'u. To, Safara'u ta kawo wata magana wadda ta janyo mata baƙin jini da zage-zage daga gun mutane, inda ta ce maza ba mutanen kirki ba ne, ya kamata kowa ya guje su ko kuma ya ƙaurace musu. Safara'u dai ta wallafa wannan magana ne akan shafinta na sadarwa, kamar yadda za mu nuna muku hoton wallafar yanzu. Wannan kuma ita ce wallafar da Safara'un ta yi cikin harshen Turanci, inda ta ce, "Men are not good people, avoid them." Wato maza ba mutanen kirki ba ne, a ƙaurace musu ko kuma a guje su. To wataƙila dai ita kanta Safara'u ba ta fahimci girman wannan magana da ta faɗa ba, domin kuwa kenan tana nufin mahaifinta ma tunda namiji ne ba mutumin kirki ba ne? A shekarun baya ma dai an taɓa yin makamancin irin wannan a cikin wani fim ɗin Hausa, wanda jaruma Aisha Tsamiya take yin wani furci a cikin kotu cewa Allah ya tsine wa maza. Wanda a cikin fim ɗin alƙalin kotun, wanda idan zan iya tunawa Rabi'u Rikadawa ne, sai ya ce mata me yasa za ta yi wannan furcin cewa Allah ya tsine wa maza? Kar ta manta fa babanta ma fa namiji ne, inda a nan take cikin tsananin fushi ta ce har da baban nata. Kuma a cikin fim ɗin jarumar ta yi wannan furci ne saboda wata gallazawa da mijinta ya yi mata, wanda shi ne Ali Nuhu, inda hakan ne kuma ya sa ta yi kuɗin goro ta ce Allah ya tsine wa maza. To waɗanda za su iya tunawa a lokacin da wannan fim ɗin ya fita, maganar da Aisha Tsamiya ta yi ba ƙaramin yamutsa hazo ta yi ba, domin kuwa an daɗe ana cece-kuce a kai kafin maganar ta lafa. To wataƙila ita ma Safara'u da a ce cewa ta yi wasu mazan ba mutanen kirki ba ne, to da ba lallai a tanka mata maganar ta ba, tunda ta ce wasu mazan, amma kuɗin goron da ta yi ta ce maza ba mutanen kirki ba ne, to tabbas akwai matsala a cikin wannan magana. Wato a cikin adalcin furta magana ba a yin kuɗin goro ko da kuwa akan abin kirki ne. Misali, ba za ka iya cewa gaba ɗaya maza mutanen kirki ne, ko kuma ka ce gaba ɗaya maza ba mutanen kirki ba ne, a'a. Sai dai ka ce wasu mazan mutanen kirki ne, ko kuma wasu mazan ba mutanen kirki ba ne. Wannan shi ne adalci a magana.